Ai duk mai maka hasada kaka yi tsammanin zai faɗin alkhairi a kanka. Dama yana daga cikin sharrin hasada, wanda kake wa hasada zaka rinka ɓata masa suna, zaka rinka faɗin maganganu na ƙulla masa sharri, zaka rinka yawo kana aibanta shi. To ai shine aka ce ka kau da kai gare shi. Kaka yi tsammanin cewa mai maka hasada zai faɗin alkhairinka. Ko alkhairinka aka faɗi a wuri, sai ya kawo akasin kishiyar alkhairinka. Wannan kuma shine ɗaukaka. Kamar yadda Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullahi cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad yake cewa so da yawa masu muna hasada sukan ƙoƙarin ɓata mana suna, amma ɓata mana sunan da suke sai zamanto sanadin ɗaukakan mu. Yo mai maka hasada kana tsammanin zai faɗin alkhairinka? Ai yana daga cikin alamar gane mai hasada shine yawo da faɗin munanan magana akan wanda yake mahasada. Da kaga mutum yana zuwa yana faɗin kishiyar alkhairi ga wani, to alamar yana masa hasada ne. Kuma kai alkhairi ne gare ka. In yana ɓata maka suna, in yana maka ƙarya ko yana maka ƙazafi ko abin da yake faɗi a cikin mutane a kanka, ɗayan biyu ne. In abin da yake faɗi da gaske ne, haka ne, halinka ne ko aikinka ne ko kayi abun, to in ya faɗi kai sai ka gyara abun. In haka ne abin da ya faɗi, sai ka gyara, kaga ya zan alkhairi gare ka. In kuma abin da ya faɗi ba haka ne ba, kaga har yanzu alkhairi gare ka ne. Amma shi kuma duka biyun sharri ne gare sa. In abin da ya faɗa haka ne, sharri ne gare sa, amma kai alkhairi ne gare ka, sai ka gyara. Ta ina yake sharri? Saboda ya zo da giba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin da Imam Muslim ya fitar, hadisin Abu Huraira, annabi yana tsakiyar sahabbai sai tambayi sahabbansa yake cewa: "Atadaruna mal ghiba? Kun san menene giba? Kun san menene gigara?" Qalu, sahabbai dukkan suka ce: "Allahu wa rasuluhu a'lam." Allah da manzansa kadai ne suka sani. Qala, sai annabi yake cewa ma'anar giba zikruka akhaka bima yakrah, ka ambaci abin da dan uwanka bai so a faɗi. Kaga in ya zo ya faɗi abin da kayi, sai ya faɗi, kaga yayi giba. To sai sahabbai suka ce: "Ya Rasulullah, qila ya ma'aikin Allah, in kana fi akhi ma aqulu, in abin da na faɗa akan dan uwana haka ne?" Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa: "In kana fihi ma taqulu," in abin da ka faɗi haka ne. Sai annabi ce: "Faqad tabtahu," shine ka mishi gigarar, kai giba saka ta namarsa yayin wai. To kaga shi wanda yake maka hasala dan ya zo ya faɗi ma abin da kai, shi ba alkhairi ne gare shi ba, sharri ne gare shi, saboda ya ma giba. To in kuma sharri ne ya kulla ma, in batanci ne yake so ya yi ma, sai annabi ce: "Wa illam yakun fihi faqada bahattahu." Annabi ce in abin da ya faɗi baka da shi, ƙarya ma, to kai mai abin da ake kira albutan, wanda muni ne akan muni, sharri ne akan sharri. Ga ƙarya, ga giba, ga annamimanci. Dama sufar mai hasada kina yi. To kaka taɓa tsammanin wai mai maka hasada zai faɗin alkhairi kanka. Zai faɗi ba zai taɓa faɗin alkhairi kanka ba.